Na fito na duba ɗakin Safara, na ga ban ganta ba.
To, eh, na ga fitar ta, amma ban san inda ta yi ba.
To, a wajen ma ban ganta ba ai.
To, ko ta yi nisa ne?
To, mata yi nisa, wannan ruwanta. In zo ke ɗin, ina son gani. Ina son gani.
Alhaji babban yaro.
Tsofaffin munafukai! Allah ya tona asirinku. Fito.
Gidan Magajiya, mai da ka gani ciki sai abun kunya.
Saurara min, kalmar yar barki. Ba da ke nake yi ba, da shi nake yi, ke ba sa yi na bace tukunna.
In ke ban da banzai a bariki can.
Idan ka kare min magana, na rintse da girman Allah sai na tara ma jama'a cikin gidan nan. Tsohon munafiki, ina riƙe ma amana, kai baka ta aikin yi sai cin amana ta a cikin gidan nan, ka tona min asiri, ka tozarta ni. Me ba na yi maka? Amma ina zama haƙuri da ka, duk abin da nake buƙata baka yi min shi. Cin mutunci ba irin wanda ba a yi min gidan nan.
Shine kike mun haka?
Na yi maka.
Shine kike mun haka?
Kana ƙara yi min, wallahi sai na dara zuba ma shi.
Billahi lazira, ba don ina gudun kotun tafi da gidanka ba na bace ki, ba abin da zai faru a garin nan.
So nake kai abin da zai faru.
Kika ba ƙara?
Na daɗa. So nake, eh.
Ni kika yi
Kana da abin da za ka yi ne? Shige.
Babu babba babu yaro, sai abin da kai a gidan Magajiya.
Ke kuma ki kiyaye ni, na rintse da Allah ba ke ba shi. Duk ranar da kika ƙara shiga sabga shi, wallahi sai na miki rashin mutunci.
Bari ki jin gaya miki. Ke idan kin cika cikakkiyar mace, saurayin ki ba zai zo ya ce yana so na ba ni hidima. Kuma na ɗau alwashin duk 'yar iskar da ta bar saurayin ta ya galala ta kasa riƙe shi. Ni hidima zan.